Ba yanda za a yi ka zaɓi Matawalle ka ce ka bar Dauda Lawan. Ai ka yi shashanci, ka yi shirme. Shi sa Dauda Lawan shine mafita watan a Zamfara. Shine mutumin kirki, shine dan manyan mutane, shine mutum mai haƙuri, shine yanzu
da yana da karɓuwar da har zai kai labari.
Haba, duk ya gigita Matawallen ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya yanzu Zamfara suna cewa sai Dauda Lawan, sai Dauda Lawan, matansu da mazansu.
Yana fa da ƙarfin mulki a hannunsa. Kare shi
ƙarfin mulki, to shi Dauda Lawan yana da ƙarfin mutane. Ya kake gani idan da ƙarfin mulki da ƙarfin mutane? Ai akwai gwamnatin da take da mulki an kore ta kuma. So nawa aka yi a arewa?
Ai ana ga yayi ƙoƙari wajen yaƙi da matsalolin tsaron nan, shi kansa yana zuwa har ana kai masa hari.
Don Allah, wannan Wannan ba gaskiya ba ne.
jama'a.
Wannan kace Zulum ana kai masa hari shikenan, amma Matawalle ai kyan Duk abin da aka yi, ka sani cewa ya riƙe mukami da yawa a ƙasar nan, kuma sannan ɗan kasuwa ne.
Da me aka gani?
Ya yi amfani da dukiyarsa a lokacin da dukiyar mutane suke neman gudunmawa, ya biya 'ya'yan talakawa karatu, ya taimake su, wasu kuma da yawa ya sa sun tafi school of nurse da sauransu, mata da maza. To menene a demokuraɗiyya? Ai abin da ake so da demokuraɗiyya dama shine alheri. Dauda Lawan shine mafita. Ina tabbatar maka cewa a Zamfara ba za su zaɓi kowa ba idan ba wai maganar da kake wai APC, PDP, wane ne, an daina jama'iyya.
Ai akwai wasu ma sabbin jam'iyya in canjin ne ake so. Akwai wasu ma jam'iyyoyin ba da ba APC ba PDP ba, su ma za su iya.
To nan kuma ba su fito da ɗan takara mai ƙarfi da yake na Zamfara ba, Ahmad Dauda Lawan. Dauda Lawan shine mafi ƙarfi a Zamfara. Ka sani fa kwanaki aka rushe firamare din, kotu ta rushe, kuma aka in za a yi so 10 shi zai ci, saboda mutane sun yarda cewa babu mafita a Zamfara idan ba shi ba.
To kaga tunda tun yanzu ma yana ta fuskanta wannan kalubalen zuwa kotu, kaga ba
Ai jaraba ce za a kotun ta kare tunda an sake yin zaɓe kuma ya ci primary election. In za a sake yi ma shi zai ci ko so 10 ne, saboda mutanen Zamfara sun yarda da shi.
To
mutanen Zamfara sai sun yada ƙwallon mangwaro, wallahi sai sun huta da kuda. Wannan gwamnan nan yanzu Matawalle, wallahi sai sun kada shi.
Shine fa shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓe na arewa maso yamma gaba ɗaya.
To ina ruwanmu da shugaban kwamiti? Shi ana maka maganar mutane na Zamfara. Shi wannan gaba da an ce da North West, to su ko mutanen Zamfara ko North West gaba ɗaya zai wa mulki, ko North West yake wa takara.
To amma in bai kawo muku arewa maso yamma ba, kaga ɗan takarar ku na ƙasa ai
Arewa maso yamma ko ya kawo ko kai ya kawo, mu wayayyu ne, kawowa zami ba abin da ya shafe mu, ko shi ya zama shugaba ko kai ya zama shugaba, wallahi sai mun kawo Kano, sai mun kawo Kano ta arewa.
Wai nagartarsa aka gani har aka ba shi wannan?
Ba maganar nagarta ba dai, maganar dai shige da fice shine kawai zaka iya cewa ya iya shige da fice, amma ba gogaggen dan siyasa ba ne. Ina so
Ba goge ɗan siyasa ka da wanda yake kan mulki?
A'a, ba magana kayarwa, dan tsuntuwa ne don Allah. Ma abin da aka je kotu, kotu fa aka je kotu ta bashi, tsinta yayi.
A to ai ta tabbatar masa da nasarar.
Tsinta yayi shikenan, an tabbatar nasara, amma ba yawan ƙuri'a ba ne. Ba su ci zaɓe ba. APC ce ta ci zaɓe. Aka ce saboda wasu abu a primary election ba, haka kawai suka tsinta a rana, kotu ta je ta ce su ne. Ai yan kan katanga suka hau suka duro. Kuma yanzu da iga abin cewa ba zai iya cin zaɓen ba, sai ibiji daga PDP sai ya komo APC. To APC ma mutane APC ma mutane sai sun kada shi wallahi.
sai ya taimaka muku ku
Wancan Dauda Lawan wallahi shi za su zaɓa a PDP. To gado ne?
Amma jam'iyyar taku ita ce ta gayyace shi ya dawo cikinta.
A'a, ba wani magana gayyata. Ka san dai kinibibin gwamnonin nan yadda ike suna yi, ya za su yi ban gishiri in ba manda, ban gishiri in ba manda. Da haka ne sai ya ga cewa kai idan yana PDP ba zai ci zaɓe ba, don haka bara ya zo wacce take da fawa a gwamnati.
To
izo shigo jama'iyyar mu. To yanzu abin da fara take gudu, tarkon kisga, faɗuwa ike gudu, kuma wallahi a APC sai ya faɗi. Dauda Lawan mutanen Zamfara PDP kuma za su zaɓa.
PDP za su iya kai shi.
Wallahi PDP za su yi. Mutanen Zamfara sun ce wannan Dauda Lawan za su yi. Ai mutum ake yi. Dauda Lawan ɗin nan shine ingantacce, shine mai basira, shine mai ƙwazo, shine mai ilimi, shine yake son mutanen Zamfara, shine yake son matasan Zamfara da mata da maza. Ina taimakon su akan ilimi, ina taimakon su akan aiki.
Kayi maganar Bauchi ma, can kuma wa kake goyon baya?
A wannan kuma ai janar ne, iya Marshal Sadiq.
To kai baka tsaya a Kano kaɗai ba.